Annabi yana nuni zuwa ga zuciyarsa, yana cewa tsoron Allah a zuciya take. Domin idan zuciya ta gyaru, to komai ya gyaru. Haka annabi ya faɗa. Ala annabi yake cewa wa inna fil jasadi mudghah. Annabi ya ce lalle a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat salahat jasadu kullu. In ta gyaru dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Idan ta lalace dukkan jiki ya lalace. Annabi ya ce ala, ku saurara, wahiyar qalbi, ita ce zuciya. To duka tsoron Allah a zuci yake, inji manzo Allah. Na ga hira da aka yi da wani mutum ba musulmi ba ne, wani ko mawaki ne ko waye, wani babban arne ne ya musulunta. Sai aka bai tambaya aka ce menene musulunci ya canza game da rayuwarka? Sai ce my heart. Ya ce zuciyata kawai ta canza. Sai ce yadda yake filin da bambanci da yadda yake filin a cikin musulunci. Natsuwar da yake ji da bambanci da irin natsuwar da yake ji a musulunci. Ya ce abin da musulunci ya canza game da rayuwar shi zuciyar shi ne. Kaga manzon Allah ya yi gaskiya. Ya ce in zuciya ta gyara dukkan jiki yawa ya gyaru. In duk zuciya ta lalace dukkan jiki ya lalace. Yasa ko da yaushe mutum ya zamanto aikinsa shine ya tabbatar da zuciyarsa tana kan tsoron Allah. Yasa Allah ya ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba wai ido ne ke makancewa ba, zuciya ita ke wa ke makancewa. Yau in kaga wani ya lalace ba komai ne ya lalace ba, zuciya ce ta lalace. Kamar mota ne ka ce ba inji, za a ganta da bodi, in ba inji fa za ta tafi ba inda za ta je, wannan kyale-kyalen na banza ne. To haka ɗan adam yake. Tsoron Allah ka takawarka ita ce darajarka a wajen Allah. Ba wai abin da muke hange na kuɗi ba. Nawa nawa ne masu kuɗi da suke da kuɗi suka rayu da kuɗi ake sha'awarsu, amma ba a sha'awan ƙarshen mutuwarsu. Nawa nawa ne talakan da ya rayu kowa ke gudun irin rayuwarsa, amma ake sha'awar mutuwarsa. Kaga kenan ba magana kuɗin ba ne, ƙarshen ake wa ake dubawa. Mai kuɗi ne ya rayu amma ana gudun wa irin mummunan ƙarshe da ya yi. Yanzu ba kuɗin ake kallo, me ake kallo? Irin ƙarshen da ya mara kyau. Talaka ne ya rayu cikin talauci, mafi munin talauci, mutane suna ƙin irin wannan talaucin, suna roƙon Allah tsari, amma ya yi kyakkyawan ƙarshe, kowa yana fatan ya yi mutuwa irin tasa, amma ba wanda ya fata ya rayuwa irin tasa. Wancan kuma an yi fatan rayuwa irin tasa, amma kowa ya ƙi mutuwarsa. Kenan me ake dubawa? Ƙarshe. Kenan duk abin da zai zo a farko wannan ba shi ba ne lissafi a wajen Allah. Lissafin shine ƙarshen ka. Kamar yadda manzo Allah ya ce man aasha ala shay mata alai wa man mata ala shay'in bu'itha alai. Duk mutumin da ya rayu kan wani abu to zai mutu a kansa, kuma in ya mutu akai za a tashe shi akan wannan niyyar. To ashe taka wannan da muke magana ita ce babban jigon rayuwar kowane mutum. Kuma wala duk abin da zaka samu a duniya jagoranka shine takawa. Idan arziki kake so ka samu, ji tsoron Allah. In kana so ka fi ƙarfin maƙiyanka ne, Allah ya baka sirrin ka ji tsoron Allah. Allah da ya kawo magana cewa akwai masu kaidi, akwai masu shiri, makirai ne, mahassada ne, masihirta ne, suna nan. Amma Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Allah ya ce in kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, ba abin da zai sawar da ku, kaidan su ba abin da zai mu. Ya zama Allah ne a ranka. Kenan babban sirrin cin nasara akan makiya da samun babban nasara da kuma samun tamkini, babban abin shi ne jin tsoron Allah. Babu wani abin da zaka je ka samu daga cikin nasarar rayuwa wanda ba tsoron Allah ne ke jagorancinsa ba. In kuma ba tsoron Allah ne kai ka wajen ba, to ƙarshe halaka ce. Duk inda zaka kai a rayuwa, in ba tsoron Allah ne kai ka wannan matakin ba, na rantsi da Allah ƙarshe halaka ce. Shugabanci ne, in ka kai wannan matakin in ba ta hanyar tsoron Allah ka je ba, Allah ce ƙarshe halaka ce. In dukiya ka samu, in ba ta hanyar tsoron Allah ka samu dukiya ba, ƙarshe menene? Halaka ce. In matsayi ne, in kasuwanci ne, duk abin da zaka same shi, shi Allah ba a mai shortcut. Duk abin da ka ji Allah ya faɗa sai ka biyo ta hanyar da yake so, kana bin hanyar sai ka samu lafiya. Sai Allah ya tsare ka, ya tsare arzikinka, ya tsare mutuncinka. Amma duk hanyar da zaka je ka bi don ka samu arziki, to Allah yana jiye maka ƙarshen ne.
Amma shi yasa ka ji Allah yana cewa wal aqibatu lil muttaqin. Ai ƙarshen lamari mai kyau na masu tsoron Allah ne. Kenan ƙarshen ake dubawa. Kenan duk mutumin da kaga yayi fataka, zaka ga mutum ya kauce hanya Allah kuma ya samu abin da yake so. Daina duba farkon. Kar wani ya ruɗe ka. Ya kauce hanya kuma ya samu wa? Ya samu abin da yake so. Ka ɗauka cewa me wata daraja ce, wata kima ne Allah ya bashi. Allah ce ƙarshen ake duba, wal aqibatu littaqwa. Ƙarshen fa yana masu ma ƙarshe mai kyau ta masu tsoron Allah ne. Amma mulki ne kaga mutum ya samu, yayi magudi, yayi sihiri kuma Allah ya bashi. Duba ƙarshen. Tunda dai ba dawwama zai ba, ƙarshen ba za ta yi wa ba? Ba za ta yi kyau ba. Ba to nawa wanda suka saci kuɗi a ƙasa ne yanzu ba ga ƙasar ta gagara zama ba? Sun gagara a zama a ƙasar su tawa ta haihuwa. Me ya faru? Sun tara kuɗin amma kimar su Allah ya ƙwace, darajar su Allah ya ƙwace. Duniya tana musu kallon 'yan ta'adda barayi. Ina biliyoyi da suka sata, me ta tsare musu na mutunci? Kenan kuɗi ba shi ba ne arziki, tsoron Allah ita ce arziki. Tsoron Allah ita ce wa? Ita ce arziki. Amma laukanu ya alamu, ina da mutane ma za su gane? Ina ma da mutane za su gane? Manzo Allah ya yi gaskiya. Duniyar na annabi ya ce kuna santa, amma annabi ya ce wala za ku yi rige-rige a kanta kuma za ku yi da kun sani a kanta, in ji manzo Allah. Annabi ya ce wallahi ba talauci nake jiye muku tsoro ba, abinda na fi jiye muku tsoro shine arziki. Ya ce idan aka shimfiɗa muku arziki, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku yi rige-rige a kanta, za kuma ku hallaka kamar yadda ta hallaka wanda suka gabata. Me ya hallaka Karuna? Dukiya. Amma me Allah ya faɗa game da Karuna? Yace inna Qaruna kana min qaumin Musa fa baga alaihim. Da Karuna yana cikin sahabban Annabi Musa, amma Allah da yana bashi kuɗi ya lalace, ya kangarewa Allah. Ya ma zo yana ja da Allah cewa Allah ne ya bashi dukiyar ma. Makullan kawai sto sto na dukiyansa, makullin kawai ba dukiyar ba fa, manyan ƙarti ke daga makullan. Wannan makullan da za a buɗe wajen ne ba wai yawan dukiyar ba. Amma wa ke so ya ƙarshe irin da Karuna? Amma dai kuɗi kowa yana so, amma ƙarshe irin nawa? Mulki kowa yana so. Kallon mulki irin na Fir'auna. Kowa yana so ya riƙe madafin iko ta yadda ba wanda ya isa ya ce ya ji ya ji, sai in shi ne ya isa ya fada, ba wanda ya isa ya ja da shi. Ka duba lokacin da Fir'auna ya mulki, wallahi babu wani sarki a wannan lokacin da ya isa ya ja da Fir'auna, babu shi. Allahn kawai da ya halicci Fir'auna shi ya kawo ƙarshen sa. Amma kowa yana son mulki, musamman fawa irin fawar da Fir'auna ya samu. Amma wa ke fatan ƙarshen Fir'auna? Kowa na son dukiya irin dukiyar da Ƙaruna yawa ya samu, amma ƙarshen Ƙaruna wa ke fatanta? Kenan duk abin da suka samu a farko ya amfane su, amma ƙarshe wa? Ƙarshe bai amfane su ba. Yasa da Allah ya tashi magana kan Abu Lahab, me Allah ya ce masa? Tabbati yada Abi Lahabin wa tabba. Sai ce ma agna anhu maluhu me wa ma kasaba, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Allah ya ce hannaye biyu na Abi Lahab sun halaka, shi ma ya halaka. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Duk abin da ya tara bai amfane shi ba, bai amfane shi ba. Saboda haka mu riƙa dubawa ƙarshe. Yanzu da zaka aje, na ga kwanaki ana wani quiz ne ko menene a media, aka aje hoton Sheikh Mufti Menk. Kun gane Mufti Menk kai? Sai aka aje hoton dan, ina ga kamar sun haɗa Dangote ne suna gaisawa. Sai aka ce to ina mata suke, wanne zaki zaba a ciki? Wanne kika zaba a ciki? Sai wata ta yi comment ta ce tunda dai duka dai musulmai ne, to ai kaga ba matsala in da zaɓi Dangote. Kaji wata da dai duka musulmai ne, kowa na kalmar shahada, to ba matsala ta zaɓi Dangote. Ta amma yanzu kalla duka biyun nan. To amma me idan aka zo ana maganar dukiya, Ai kai ka san ga duniya inda take. Amma kuma ana maganar tsoron Allah fa, da wanda ake sa ran makoma ta yi kyau. Kaga wancan ɓangaren ne. To yaya kake tunanin cewa kana so ka zama irin wane, kuma baka kaunan makomansa, baka son ka zama irin wane, amma kuma kana kaunan makomansa? Jama'a kuma ya ji abin da kyau? Ka duba haka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya riga biyu ya bari. Riƙwaya biyu, riga biyu ya bari manzo Allah. Bai bar sutura ba. Kayan sawa manzo Allah riga. Ɗayan bargon ma tana wajen wani bai Yahudi. Annabi ya karɓi bashi bai biya shi ba, annabi ya ban masa riga ya ce in na zo na biya ka ka bani bargona. Annabi har ya rasu bai karɓo bargon ba. Sai bayan rasuwar manzo Allah aka karɓo bargon. Amma waye baya sha'awan ƙarshe irin ta manzo Allah? Wani musulmi ne baya sha'awa ƙarshe irin ta manzo Allah? Ashe jama'a batun maganar duniyar nan da Allah ya ce rudi ne, da gasken da ya rudin ne? Wa ma mata'ul hayatu dunya illa, Allah ya ce rudi ne. Rudi ne. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ga duniya a surar budurwa. A surar wata tsohuwa kai. An bayyana? Sai ce mazaje nawa suka aure ki? Ya tambaye ta. Annabi Isa ya tambayi duniya ya ce mazaje nawa suka aure ki? Ya ce ba zan iya yarga ba. Sun sake ki ne ko kuwa a'a mutuwa suka yi a kanki? Ta ce mutuwa suka yi a kaina. Sai ce tur da ke, me yasa wa? Ke kika kashe su kenan? Eh, ni na kashe su. Sai ce tur da ke, me yasa mazajen ki na yanzu ba sa tuna da mazajen ki na baya? Yadda kika yi da su. An bai ji abin da kyau? Hadisi ne manzo Allah ya ruwaito mana cewa wata mata zaune take tana shayar da yaro. Sai aka wuto wani mutum ya wuce cikin ado akan doki, kana kallon sa kaga wannan ƙarshen mai kuɗi ne. Kai ka san Allah ya zuba mai duniya. Matan nan tana kallon wannan mutumin ta ce, "Oh, ya Allah ka sa yaro na ya zama irin wannan mutumin." Yaron fa yana shan nono ne, kaga yaro bai fara magana ba. Allah kawai sai masu bakin yaron yayi magana a gaban uwar. Ya daga baki ya ce, Allah kar ka sa in zama irinsa. Sai ya koma ya ci gaba da shan nono. Ha, sai ta kalle shi, yaro da magana. Annabi ya ce Allah ya sa yaron yayi magana dan mu'jiza ce. Can kawai sai aka wuto da wata mata ana dukanta, ana mazinaciya kaza, kin yi kaza ki, ana ambatan munanan ayyuka ana lafta mata. Sai ta, oh, irin wannan mummunar rayuwa, Allah kar ka sa yaro na ya zama irin wannan mata. Sai ya saki nono ya ce Allah ka sa in zama irin ta. A'a, sai abin ya bata mamaki. To wancan gashi dan cikin ado, wannan kuma gata ana duka ana ta tayi kaza tayi kaza, kai ya aka yi kaza? Sai ce wannan na farkon da ake cewa kaza da kaza dukiyar haram ce kuma mutumin banza ne, amma dai kyale-kyalen ya ɗauki hankali. Ita kuma wannan matar mutum mai kirki ne, sharra aka mata. Aka dole yaro ya ce sai Allah ya sa ya zama wa. Kenan nagarta.